Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubana Abul Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akhyar. A yau za mu ci gaba a cikin shirinmu na Asma'ul Husna, shirin da muke kawo wato sunayen Allah 100 ba ɗaya, muke bayanin asrar da fa'idojinsu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yana da kyawawan sunaye, mu roƙe shi da wa'innan sunaye ɗin. Sunayen Allah ya zo a cikin wasu daga ciki sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma, wasu kuma an samu daga hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Za mu tashi a cikin sunan Allah Khaliq. Yana daga cikin sunayen Allah Al-Khaliqu, wato mahalicci. Wannan sunan Allah na Al-Khaliq ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Alal misali a cikin suratul Hashar, wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir da zuwa ƙarshe. Sannan ya zo wa huwa Allahu khallaqul alim. Akwai dai wurare dai daban-daban da sunan Allah Khaliq ya zo, wanda yake nufin Allah shi ne maƙagi, shi ne ya fara halitta, duk wani abin halitta Allah shi ya ƙage shi, shi ya halicce sa. Wannan suna na Allah Khaliq ana iya yin wuridinta da niyyan wato kana so Allah ya biya maka wata buƙata ta musamman. Alal misali sunan Allah ya Khaliq, ya Khaliq, za ka iya roƙon Allah akan ya biya ma wato wata buƙata ta musamman, musamman akan abin da ya shafi haihuwa, ko kuma mutum yana son ya tabbatu akan aƙida, wato yana son Allah ya tabbatar da shi akan addinin musulunci da yake a kai, bai son wata zamiya ko wani abu ya zo ya zamar da shi, to zai iya wato wuridin sunan Allah ya Khaliq, ya Khaliq. Wasu malamai suka ce ana karanta ta ƙafa 731, kuma har wa yau za ka iya karantawa abin da ya sawwaƙa. Wannan kaɗan kenan daga cikin sunan Allah ya Khaliq, wanda yake nufin Allah shi ne mahaliccin komai da kowa, kuma wannan tabbas haka ne. Don haka za ka iya roƙon Allah da wannan suna ka samu biyan buƙata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.